Allah ya ce to a tabbatar da shi mi a gaskiyarta ko mi a zamanta ƙarya. Saboda gatta ci gaba da watsuwa kuma ya zan ƙarya ta. Gatta ci gaba da watsuwa ta yi ta ɓata tsakankanin al'umma. Amma idan an yi bincike na ƙwaƙwaf tun farko sai an ka gane ƙarya ce, kaga sai a taka mata birki. Yanzu duk wanda zai ji to nan take kuma zai iya gamuwa da wanda bincike ya tabbatar mai da cewa ai magana nan da kajiya ba gaskiya ba ce. Shine Allah ya ce fatabayyanu. Gudun mi? Gudun an tusibu qauman bi jahalatin. Ku samu mutanen da an ka faɗa ma waccan magana akan jahiltar abinda an ka ce zuwa gare su ba gaskiya ba ne. Gada da ka ji magana mara kyau ka ƙunshi ka kai ta tunani ko ka kai ma kai ta bazawa, sai a waye gari waɗanda an ka jiwa da wannan magana ana yi masu aiki ne na jahilci, ana yi masu aiki na mi? Na jahilci. Ɗaya daga cikin manyan malaman sunna a Najeriya wata rana muna magana sai yake cewa wato tarihin musulunci ya tabbatar da Muawiya bin Abi Sufyan, ai ina ganin kuna jin labari ne, cikin sahabban da 'yan Shi'a suke tsana yana cikin na gidan gaba. Ya ce wannan bawan Allah tarihi ya cuce shi. Da yawan abin da za a faɗi a cikin tarihi a jingina ga Muawiya ba gaskiya ba ne. Jama'a abin ya riga ya wasu. Ta yanzu irin wannan tunani da shi malam yake da shi na cutarwar da an kawo wancan bawan Allah, kaga me yasa su malam ko me yasa aka samu irin wannan tunani da su malam suke da shi? Bincike sai aka gano duk abin da ake faɗi ana jinginawa ga Muawiya ƙarya ta. To shine Allah ka magana na. Gada a faɗa ma magana da jahilci ne, ƙarya ce, ƙere ne aka faɗi zuwa ga wani, ka te ka riƙe shi da wannan ko kai ta waɗi. A waye gari ta hiya ta hiya bayan ka ɓata lokaci wurin kacaccana shi da ɓata mutunci ne, sai a ce kai abin nan wado ƙarya ce, duk jita jita ce. Ku zan kuna nadama kuma. Tunda mutum mai mutunci, mai kima, mai addini, ka ɓata shi akan ƙarya, ta bayyana cewa ƙarya ka kai. Yanzu magana mara mutunci ba gare shi take ba, kai an mara mutunci. Mai hankalin addini dole za ka isko cikin nadama. Ina fatan mun gane. To ƙarshen bayanin wannan ayat muke sai lokaci yayi, wanda shi malam mai tafsiri yake kawo cewa ita wannan ayat ta ƙunshi kowane irin jinsi na mutane. A duk lokacin da an ka kwaso magana wadda da jin ta kasan ba ta da kyau, a ce wane ya ci zuwa ga wane, ko don dai a ɓata tsakanin shi wane ɗin da wane, ko tsakanin su suwane da su wane. Allah ya ce ai bincike ko. Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, kamar yadda shi mai ta hakikin wannan littafi na Raddul Azhan ya kawo, in kun diba a hashiya ta shahi na 166, ya ce in ka ce wato naba labari da shi fasiki zai zo da shi, to abinda aka nuhi ka cirato kalamin nas ba'dhum ila ba'd ala jihati al-ifsad bainahum haram. Ka ɗauki magana sashen mutane zuwa ga sashi, ba ka da wata manuha ta zakkuwa ka ce musu wane da su wane, ai ga abin da su wane da su wane suka ce, ko ga abin da su wane da su wane ko suke gai zuwa gare ku, sai don ɗaya ka ɓata tsakaninsu.
Mai gida ne da yaran shi, a zo a ce mai aga abin da suwa ne suke faɗi zuwa gare ka, duk da taron da suke da kai. Mata ce, a zo a kwaso maganganu a faɗa ma miji don ɗaya kawai a ɓata tsakaninta da mai gidanta. Muna ganewa? Ko ɗa ne tsakani ne da mahaifin shi. Duk wannan musiba ba inda ba ta shiga. To yin haka haramun ne. Kowane nau'i na mutanen da za ka isko su tare ana kai komo, in dai ba ka yin abin da zai karfafar da dangantakar su ta ƙwarai, to ka tahiya ka ƙyale su. Duk abin da za ka yi na ya ɓata tsakaninsu, yanzu ka sani haramun ne ka kai, kuma ba dole manufarka ta cika ba. Tunda wani abin da yake guri bari ya ɓata tsakanin wane da wane don ya zan shi a gurbi ne yanzu. Eh? Malamai suna haka nan. Da shi da mallam wane dukkanin suna ƙarƙashin Alhaji wane ko honorable wane. To yanzu ya za a yi in kore shi in zan da duk an ka taho ni a fatihu da muguliku. In za a buɗewa da addu'a a ce to mallam bismillah. In an ƙare za a tashi a ce to a rufe da addu'a ga mallam. Allah ka kare mu. Ka zan kai ɗan buɗi da ruhi kawai kake. Allah ka raba mu da zama ‘yan buɗi da ruhi. Wa haqiqatun namima. Malam ya ce abin da a haƙiƙan annamimanci, gigara kenan ko, shine ifsha'u sirri. Mutum ya zo ku yi sirri da shi, sannan kuma ka ce kana bayyana da sirrin nashi. Wani zai ce to ai da yawa daga cikin malamai suna haka. A'a, baka lura da abin da malamai suke faɗi ba ne. Wani malami ne ka taɓa jin ya ba da labarin wani abu da na faru da wani, cewa kuma wanda ya gaya mai ya zo ya faɗi sunan wannan ɗin? Da yawa daga cikin malamai sai su ce ba su ma faɗin jiha, balle gari, balle ƙabila, balle a ce shiya kaza. Ko kana ji suna cewa haka nan? Kenan abin da malamai ka faɗi na abin da sun ka ji ga wasu, suna kawo shi ne ala sabilil misal. Matsayinka na mai hankali, ka gane cewa fa in hankalinka ya kai hankali, ruwa cikin cokali suna isa ka wanka, amma in ji Hausawa. Eh? Ka ji irin yadda wani kuma ka ji irin yadda ta faru gare. Don haka tonon asiri, kai ta faɗin asirin da a tsakaninka da mutane, yana daga cikin annamimanci. Kuma haka ne. Haka kawai kana zanne da abokananka sai wani ya sallama ma. Kana tashi kun ƙarike, kun ga mutumin kuko. Wai rago biyu a gare shi, wai abin da shi ka so ya yanka rago uku. Shi ne ya taho wuri na saboda shirye-shiryen samun ragon da uku. Ka ji wawa. To da ba su kuma da azanni yan abiyar rima ne a sha kiɗa. To kai me kace mai sabbin ne? Oh, ya. Allah shiga harta mana. Ba sirri ne kun kai da shi ba. Ya zo kana cikin mutane sai da ya ce, "Don Allah Alhaji, da son nika in gane da kai. Wani ku yi hankuri don Allah." Yayin da yana son su ji abin da zaka tattauna da shi, don Allah yana cewa haka. Kamar waya ce kana zanne cikin mutane, sai aka kiran wani wanda ka san da akwai buƙatar zai zo wurinka, zai iya tahowa. To yanzu ba wai abokanai ba ko yara, ko matarka a kusa, abin da ya kamata ce ta koma waje. Ne yanzu magana ta yi ƙarhinta. In ka ƙare sai ta dawo. Ai mata ta ce, in kurkurwarka wallahi.
Wata za ka isko da duka ware magana za a ga ta yi sakabo kamar wadda aka yi muyo mawahayi. Na inda hankalin jikinta shi sai aka ta samu nutsuwa. Bari ganin kamar bata gane, wallahi da ta kama wata rana wannan sirrin da kai da wannan tana ji, sai ka ji shi tana faɗi ne wani wuri. In ma abin ya ci mata anta, wata rana tambaya kaza ta yi, wai mutumin nan da ya bugu ma ni je yana cewa kaza, yana cewa kaza, waya an ka yi, an samu matsala ko ba samu ba? To ko matarka da wani bi muna wannan sakacin, ko matarka ka ga wani kiran waya, ce yi waje ko ka tashi kai waje. Eh? A'a, kai ko ina magana zargi? Ai kai ne an ka ce ka tuhume ta, kai da oga. Ba shi na sa malamai ka cewa kuskure ba ne ka zanna ba ka bincika wayan matarka. Kuskure ne kuma ƙato. Haka ɗai yau da wayar ki zan yi. Riƙe ta. In buga za ki buga da ta. Sannan kwab bugu ga ki ɗaga ta. Kai ne oga, kai ne shugaba. Akwai wani ɗan kilif da na gani shekaran jiya zakkuwa jiya zakkuwa yau. Wani bawan Allah ne faɗakarwa yake yi, duk da shi ma cikin comedy ɗin yake yin shi. Comedy ko mene ne. Yake cewa uwaye su yi hankali, ka shige kana ta kwana. Ita ko ɗiyarka a wannan lokacin cikin dare za ta bin shahuhukan masu baɗala na maganganu da yadda za a lalace a tambaɗi cikin duniya, irin su G-Fresh. Ba ba ki shawara yadda ki ma za ki zanna da kanki. Ina ganin wasu ba su ga kilif ɗin. Yadda za ki ɗauki gida ko ki ɗauki ɗaki na ji da faɗi ki haɗa shi. Ke ma ki zan celebrity. Kuma kai ta diban celebrity ɗin ga da aka zama. Wai wazan wata ciya wadda duniya ka tunanin in babu shi ba a yi. Ka tambaɗe ni. Kana ji kana gani ko 'yan iska sai aka wani mataki sun ƙare da kai, ba su yi da kai. Kuma ba su ma jingina kansu gare ka. Kaga cikin wannan akwai abin ishara. To ko matarka wayarta, bari wai tsoron wai ta ce ma to tuhuma ta haka, to ina tuhume ki sai ni. Ni ai an ce babu aure tsakanin mijin da ka tuhuma mata te, ina inda Allah ya faɗi haka nan ko annabi? Duk wanda ya ce haka nan ce ya kawo ma inda Allah ko annabi na ce. Alhaji Ibrahim, ba aure da tuhuma, miji na tuhuma mace. Ina inda Allah ko annabi na faɗi haka? Duk ƙarancin fahimtar addinin wani. Ni a hukuncin namijin da ka tuhuma mata ta yi, auren su lahiya lau, mi a gaba kuma? To cewa an kai babu aure, to wacce? Shi ƙa'idar shari'a in an ce tuhuma aka yi, to abu bai tabbata ba. A kotun musulunci ko ma ta wannan ta turawa, in dai tuhuma aka yi, to yanzu baka zama mai laifi ba. Sai a biɗe ka beli, sai a yi ma sakin talala. Yanzu tuhumar ka aka yi. Jama'a mun gane wannan? Na haka kuskure ne ka zanna ka ce ni wallahi tun da ta wayar ta ban taɓa ɗaukar ta ba. A'a wallahi. Haka ɗai yanzu ɗauko wayar ta. Tana ƙarƙashin hilon ka nan za ta kwana. Ko in ka ga dama kawai ka bi duk inda aka shiga kai ma ka shiga. In tana daga cikin abin da Allah zai tambaya ka ranar alkiyama. Ka ni ba wannan bai sha min kai ba. Ya sha ma kai ranar alkiyama ya an tashe ka. Ka san wasu matan 'yan bala'i ne. Ai bala'in mutum lahira ya su zama 'yan bala'i. Haka ɗaya yau sai ka ce to wanga sin naki ya kama aiki. Sabo za a sawa. Duk hanya ce ta yadda za a yi ku zanna lahiya.
Ku gama da duniya ku je lahira ku samu tarbo mai kyau wurin Allah. Ai da yawan mu ai muna ganin abin da ka faru a social media. Za ka so a ce iyalinka ne? Za ka so a ce ɗiyarka ce? Ba wai kai ka riƙe ba, ko ɗiya ka ba mutum aure, ka gane duniya ce, to zanna da shi, a za shi bisa titi. Allah ya shirya mana. Kun gane karatu, yan uwa? Don haka bayyanar da asiri shina daga cikin annamimanci. Ko matarka ka yi asiri da mutane, to kakka tai kana faɗa mata. Ƙungiyar ku ci kun tattauna, to yau kin ji abin da muka tattauno, ƙungiyar nan tamu ta abokai. Ka faɗi. Sannan ya ce wa hatku sitri amma yakrahu kashfuhu. Gakka yadda ka kyage asirin mutum daga wanda yake kyamar shi ji asiri ne. Ka gane wane bai son wane ya san asiri ne, to gakka yadda ka zo ka zanna kai ko yanzu sai ka banye mai. Kai ya yarda da kai, ya amince da kai, komi ya taso, to wani kaji kaji abin da nake ciki, amma ban san abin da zaka ce min ba. Ka jiya kawai kuma sai ka tashi ka tai kana faɗa musu. Ba a son haka nan. Wannan duka yana iya shigewa cikin mu'amalarka da iyalinka, matarka. La'alla guda gare ka, la'alla abin da ya faɗa. Wai kai ne yanzu tun da shayi ya yi daɗi, an baka na farko da na biyu har na uku ka sha. An ce to a sau Lipton saboda ɗan ƙara mai ɗan garɗi-garɗi kamin a wace. Yanzu nan za ka ba da labarin uwar gida ko ko amarya. Kai, wanda ba ku da ƙauna. Wai shi kenan tunda yana faɗi ana dariya. Yanzu duk ɗabi'unta sai ya faɗi. Tsakaninku da Allah da za ta ji za ta daɗi. Inji yana daga cikin abin da annamimanci ne. Allah bai so. To yanzu matsayinka na wanda an ka ɗauko tsegumin wani ko sirrin wani an ka kawo ma, me ya kamata ka yi? Malamai suka ce wa ala man hamalat ilayhi namimatu sittatu umuri. Shi mutumin da an ka ɗauko tsegumin wani ko asirin wani aka kawo mai, to yanzu abin da aka yi ne abu shidda a dole ya kula da shi. Abu na farko, Allah yusaddiqahu, wannan da ya kawo ma tsegumin wani na maganganu marasa kyau na ɓatanci gare, ga gasganta shi. Shi wani gane ka san abin da ake ciki? A'a. To ka san wani tare da su wani ɗin shiki, amma hakika an tabbatar da wallahi ba ta yi su guda ba. Da ya taso daga majalisar nan taso shi na so wurin su wani. Kaga antifati ya kake nan. To tun da nan kakka gasganta shi. Asu'a. Dan uwa ne da an ka kawo mai aibi ne. Shi wanga da ya ta wurinka ba shi ya kawo aibin wancan ba wanda bai nan. To shi wancan wanda bai nan, gakka yadda zuciyarka ta yadda da abin da an ka faɗa ma gare shi. Kuna ganewa? Tun nan yi ta kokuwa da shi ɗan. Ai abin ga da an ka zo an ka faɗa ma wani ƙarya ta. Yi deleting ɗin ne tun da wuri. Goge shi. Ba sai abu na rubuce ba. Za ka yawan gani ne kana tuna da damuwa da a cikinka. To in ka goge ba, in ba wani abu na faru ba wanda zai iya takai da abu, in ya riga ya wuce. Abu na biyar, Allah ya hamilahu ma hukiya lahu ala tajassusi wal bahth an dhalik. Gada abin da an ka baka labari ka ce to zan yi bincike, zan yi biyan daddaki. Kun san muna da wannan. Wayan tunda an zo an ce ma wani ai ba jam'iyyar ku ya kai ba, kai wani ba dan fati mu ba ne, shikenan sai ka ɗauri aniyar. To yanzu kai ko hulɗa da shi ta kama ka ta ɗan wata da wani abu, don ɗaya ka gano shi ɗan fatin wancan ne ko ba ɗan fatin wancan ba ne. Ana wa samun haka ne.
Mazaunar ku za a gani wanda bai saba zama ba ya zo ya mai da ita wurin zama. In ma yana da ɗan abun hannu ne kawai, in zai tawa sai ya kashe ke maku kuɗi. Kuna shararraba kayan da ya kawo maku, kuna sakin abin da yake son ku saki. Kamin a aza ce a wala ba namu na ba. Akwai bayan Allah da ka haka nan. Sirri na mutum. Ka ai da duk kaga ta wuce, ai dan gidan nan taka shiga, sai ka ci to ƙyale ta. Ana yin iqamar sallah kuma ta isha'i tana wucewa, ina kai tun nan kaga shi da ya saka gaba. Ga jami'in isha'i daidai ka tsaya ka samu, kuma ya saka gaba. Ta tafi inda haka tunani ta wuce. Ka dawo an gama sallah. Duk wannan matsalar na iya samuwa ka. Balle ka ce wai ka koma bakin daji. Yanzu ya wai diban waɗanda kai ta bakin daji ka kai. Irin gangare haka zuwa wani ɗan kwaye-kwaye wurin wasu duwar wasu. Wai haka munafukan Allah, to kai mi a sunanka? Wacce sai ka te kana bi ina mazinata, ina ɗan shaye-shaye, inda ba a saka ba. Hukuma ta ɗauke ka aiki. Wai jihadi na ai muka yi. Na ku gamu da mutum da kuɗi ku an shi. Ku gamu da mutum da kuɗi ya ba ku, kuma ku shigo cikin mutane kuna tona mai asiri. Ai kaga makarantar nan ta wajen mu. Ai da mu da duk da duk 10 na dare zuwa 11. To za mu taimaka mawaki. Da mun ga wani sai mu tasai. Kaka kaka mu ɗebe abin na cikin aljihu saboda yana son mu ruwa mai asiri shi ya gaba mu ma mai gaba. To yanzu da kai da shi mi a sunan ku? In shi zina ya zo, to kai ko mi ka zo yi? Ka ci amana, ka yi fasikanci. Don ka zo kana tajassus, ba a sa ka ba. Kuma ku lura da wani abu. Duk mutumin da ya tsora ma mutane ido don ya ga aibinsu, to ka dibi yadda Allah zai jarraba. Ka ta in ma baka sani ba, daga yanzu kan ka riƙe. Duk wanda ya ce dole shi sai ya biya daddaki na sirrin mutane, tsaya ga yadda Allah ta'ala zai falallasa shi a rayuwar duniya. Ka lura da kyau. Rayuwar gata nan gata nan. In ba hankali ba tunanin ya zan shi ba mahaukaci ba original, kuma ba ka fara sa cikin layin masu hankali. Don duk an tsere ne. Ka te ka lura. Ba a son ka ce sai ka biya diddigin mutum. Ba Allah ya kawo laifi ba. Shi Allah ana ɓoye mai. Idan Ubangiji ta'ala ya so asirin nashi ya bayyana, ta inda ba ku zato sai Allah ya bayyana asirin. Kamar irin ɗabi'unmu ne na rayuwar mu ta yau. Wai ka ce a kyamara za ka sa matarka a gidanka. Gaskiya akwai cin amana ciki. In dai matarka ce ko ma ɗiyanka, abin duk da ba ka son a kai gare shi, yi duk yadda za a yi ka ba abinka kariya. Yi duk yadda za ka yi ka ba abinka kariya. Ce yanzu mutum da gida ne bai iya aje abu, a kai mutum nawa haka nan kai ku. Ko haɗa ma ƙaddara sai an hau mota. Kama zo abin naka ne, gidan naka ne ka aje kuma ka isko an ɗauki kuma naka ɗin na ɗauki. In Allah ya gana bai jaraba ka haka nan. Tsohon ɗan uwa gida ne ya faɗi sai ya te irin bulu wanga road wanga na filoli. Duk ya sa an ka bugi ke. Ya zo ya samu wani ɗaki can safiya ƙurya gida. Duk an ka kai shi can an ka ruhe. Ya ta buge-buge ne. Can wata rana ya zo gida sai ya cinci rodo guda tsakiyar gida. Hankali ne sai ya bashi to bari ya wuce ma a za shi gani. Ko yadda ya tafi sai ya isko kingi. Ya yi bincike har ya gaji. Bai gane wasu shigo balle wanda ya ɗauka. Da uwayen da ɗiyan duk harka ta zan ɗatu. Ya ce ni rasa yadda zan yi.
Na zo ni duk ni tara kowa, ni ce wallahi sai an biya ni, kuma har yanzu ba su biya ni ba. Yanzu wanga labarin da yake bayarwa ya dai tabbatar da ba wani na shigo ba ta wani wuri ya yi mi. Kana iya samun wannan jaraba, ko babu wanda ya isa ya kare ka in ba Allah ba. Amma ka ce na sa mata kyamara, ai wayarta rekodin ta kai, gaskiya cin amana ne. Magana gaskiya, baka yarda da ita ba a wayar. Kawai mu waye mu ji tsoron Allah. In ya ce ba a waya, to sai mu da ka bashi ita cikin sharuɗin da an kai akwai magana ka batta da waya. Eh, ya ce ba a yi. Bari in kina da buƙata na dawo gida, faɗa min in kira wanda zan kira. In ki ansa ta yaro ya ɗaki ki, in ki gamo ki faɗi. Amma ba a haka nan gaskiyar magana. Kai a ce a sa ma ido ga wayarka da hulɗoɗinka na yau da kullum tsakaninka da Allah, duk zaman ka salihu saboda Allah ka yadda, don Allah ka yadda, to balle bacci. Gaskiya ka ce ka sa mata CCTV, magana gaskiya kuskure ne kuma fasikanci ne, bai halatta. Shin abokinka ya kira ka ta waya ka ce bari in rakodin, ba ta yadda ta ba, ya zama haramun in ji malamai, balle matarka. Kuma yanzu ga manan sau da yawa muka kiransu mu ce su yi abin da daga mu sai su, kuma ka je ka ce ka yi saving ka aji. Wata ɓoye Allah take kuka akan mijinta da ya sake ta, bai zama kawai in sha'awa ta motso mai sai ya kira ta, ta yi mai kaza, ta yi mai kaza, ta yi mai kaza, duk sirrin ta ta riga ta tura mai shi ta waya. Amma yanzu tunda kawai kaddara Allah ta gitta ya sake ta, wai duk lokacin da shi dan ya turo ƙeya ta yi, sai ya ce wallahi zan tura kaza, zan tura kaza daki. Ya za a yi wannan ɓoye Allah ta nutsu? Kuma kai yanzu sai ka jira an ci ma abin da aka yi haramun ko kai fasiki kake. Allah ya shirya da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Mun gane ba ka cewa kai bai yadda da mutum ka gane wai abin da an ka ci shi na yi na laifi gaskiya ne, ba wanda ya sa ka wannan. Ai ka ga mana 12 na dare muka yi tuwa daga wuri kaza zuwa wuri kaza, to ku yi mi. Sannan in kun gani wani hukunci za ku yi? Aksari wa zalunci za a yi. Ai mun kama shi sai da ya ba mu kaza mun ka sake shi. Kaga yanzu zalunci kun kai. Wani daga gari cikin garuruwan sai wani yaro kawai sai ya cimma wani, sun ɗibe tuwayensu da shi da wata, kawai sai ya ɗauke tuwayen nasu, ya ce wallahi na kama ku. Suka ce to yanzu ya za a yi? Ya ce wallahi sai an ba shi kuɗi. Can dai kai da mijin sai ya ta lallaɓa ta, ba matsala, inda kuɗi za a baka kuɗi har nawa kaza. An ka dai ciwo kai ne ya ba da tuwaye, sun ka sa tuwayen su. Sai kai namiji ka zo ka kece shi mari, ka koma ka kece shi mari. An hana ma kuɗi, kuma duk wanda za ka faɗa ma ta ka faɗa mai. Kaga dara ta ci gida. A zalumi ne, sai ya gamu da wanda ya yi shi yawa. Balle musulunci sun shiga mu ruwa maka ba su. Duk abin da kaga wani ya faɗa ciki na ba daidai ba, gada ka taɓa tunanin Allah bai jarraba ka da wanda ya yi shi. Duk zaman ka salo, duk zaman ka salo, kaddara ma kanka shi yanzu ga inda tashi ta tsaya, to kai ka san inda taka take. Ruwa mai asiri, ka kama shi dumu-dumu bisa abin da ya kai na saban Allah. Yanzu haɗa min kotun da za ka kai shi a mai shari'a Allah da annabi. Ina take? Ko da kotun ta tura ka kai, to ina za a bi tsarin na constitution A bi doka ta ƙasa tsab a ce a yi hukunci, ina za a ka kai? Ka ɓata nawa? 10 guda ta ƙi gyaruwa. Ka ɓata mai suna, ka ɓata mai rekod, ka ɓata mai komi, ko matakin da ya kamata a ɗauke shi na doka an kasa. Da kai da shi wacce riba? Alhaji Ibrahim, wacce riba? Haka sai mun mai da hankali game da karantawa addinin da mai uwa. Abu na shidda, Allah yarda li nafsihi ma naha anhu. Duk abin da kace a bari a bai, to kai ma ka bai. Fala ya haki namimatan anhu. Yanzu kai kuma gakka ɗauki wannan tsegumin na wani da ya kawo ma, ka ka ce za ka kai ma wani bayan ka hana shi, to kai ma gakka yi haka. Wannan bayani ya hito cikin Minhaj Sharhu Sahihu Muslim na Imamu Nawawi. Imamu Nawawi wanda Allah ya marayuwa albarka, shekara 30 duniya, amma an sa Sahih Muslim gaba, ai mai sharha, ga tarin manyan littafai da an ka rubuta. Allah ya gyara mana ɗabi'un matasa. To mu shiga shayi na 167 a aya ta 7 da Allah ya ce wa alamu ayyuhal mu'min, ya ku masu imani ku sani, anna fikum Rasulallah hala hayatihi, a lokacin da annabi na rayi tare da sahabbai, sai Allah ya ce to ku sani fa cikin ku akwai manzon Allah, ko ku manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ku. Farji'u ilaihi al-umura, duk al'amarin ku da ya taso to kuma da su ga manzon Allah. Ya hukumu fiha bi hukumillah, da ya muku hukuncin Allah cikin kowane al'amari da ya zo muku. Fallahu yattali'uhu ala khafa'il umuri minkum, Allah na cikin kayar da manzon Allah al'amuranku wayanda aka ya gare ku, abubuwan da ku ba ku san su ba, ba ku ganin su, ba ku jin su, to Allah yana iya ji da manzon Allah su, saboda matsayi ne na annabin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? A lokacin da yana raye kaga haka ne, ku kun zo da abin da ba ku sani ba, sai annabi ya ce maku to ai ga yadda abin yake, haka nan Allah ya sanar da shi. Kun bi hukuncin wani abu, sai ya ce ai hukuncin kaza, haka nan Allah ya ce. Ayoyi da yawa da hadisan manzon Allah sun tabbatar da wannan. Wa ba'da mamatihi aidan, to yanzu bayan Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fikum bil qur'ani was sunnah, annabi na cikin ku ya ku masu imani, tabin karantawa qur'ani da hadisan annabi Muhammad, li halli ma nabakum min al mashakil, saboda ku dinga walwale abin da na same ku na mushkiloli. Duk mushkilar da ta faru sai a ce to mi qur'ani ya ce, ya malamai masana alqur'ani na musulmi suka yi bayanin abin da Allah ya ce a aya kaza a sura kaza, ko ya manzon Allah ya yi umarni game da wannan matsalar a hadisi kaza da a cikin littafin malam wani kaza. Mun gane? Fala takhudu fi ma yarda fihi Allah, gada ku yadda ku dinga kutsa ga abin da Allah bai yarda da shi ba. Duk abin da ba Allah ne ya ce ba ko annabi ya ce, ga ku yadda ku kutsa, kuma ku yi ta waɗi. Ai in baka yi aure ba, ba ka yin layya, ko in baka yi aure ba, in baka wa uwarka da babanka layya ba, sannan kai ba ka yin layya. Babu inda Allah ko annabi na haɗuwa ga magana. Don baka yi aure ba ka yin layya, ko don baka wa innaka da babanka ba ka yin layya. Babu inda Allah ko annabi na faɗi haka. Amma wannan maganganu suna tasowa cikin mutanen mu, kuma wannan ma aka kira malantaka gari. Za a ga ya murje ido yana ko ta faɗi ko ɗan. Sai Allah ya ci gaba da cewa kamin nan, kamar yadda malam ya ce, warada hadithun sahihun, wani hadisi ingantacce daga manzon Allah ya zo. Shi hadisin da Imamu Hakim ya hadda shi a cikin Mustadrak. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisin Abu Hurairah ne, Allah shi kare yadda da shi, ya ruwaito shi.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma. Ni Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan mutu in koma ga Allah, amma kuma zan bar muku abubuwa guda biyu. Kamar duniyar masu imanin musulmi ta ce, ya Rasulullahi, menene da menene? Sai ya ce, kitaballahi wa sunnati. Zan mutu in koma ga Allah in ban muku Qur'ani, in ban muku hadisai na. Walan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawl. Lalle ba za su rarraba ba har sai sun cin min a tafki na. Ma'ana ko dai ka ce mabiya Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba yadda za a yi su rabu, haka nan za su haɗe har su cimma manzon Allah a tafkin shi. Kun san manzon Allah tafki ne guda biyu ne. Akwai tafkin da Allah zai bashi a fagen kiyama, akwai tafukkan da Allah zai bashi a cikin aljanna. Duk mun yi bayanan su a darussan mu na baya can. To in dai kuka riƙe Qur'ani, kuka riƙe sunna Annabi Muhammad, babu lokacin da za a ce a yanzu kowa sai inda yayi. Haka nan za ku cimma manzon Allah a tafki ne. Shi ko tafkin shi da ka riga ka kai wurin, yanzu za ka sha ruwan da baka koma kishirwa har abada. Ba irin kwanukan da muke ciki ba yanzu arewacin Najeriya ko inda duk kana ɗan hawan wasu 'yan kaya masu dama-dama, sai ka isko faka guda tafi wata masu kyau ba su yi mayi ne. Na lokaci bayan lokaci sai ka loda. To sabanin waɗannan ruwan na wannan tafki na manzan Allah, su da ka sha shi kenan an riga an ƙare da kishirwa. Allah ya kai mu wannan tafki. Don haka sai ya ce, law yuti'ukum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ku sani ya ku al'umma Annabi Muhammad, da a ce manzon Allah ya nemi ku biyayya da da'a fi kathirin min al'amr, ga mafi yawan al'amura, allazi tukhbiruna bihi ala khilaf al-waqi', labarukan da kuke kawo mai saɓani yadda al'amari ya afku, da a ce da kun haɗa mai yadda shi kai shi ɗauki mataki, fa yurattibu ala zalika muqtadahu, manzon Allah ya tabbatar da hukuncin labarin da kun ka bashi. Sai Allah ya ce la'anittum, wallahi da kun wahala, la'athimtum dunahu, da kun yi zunubi banda annabi. Kai ka zo ka kirkiro abin da ba shi ba ne, ka zo ka kawo ma annabi, annabi ne ji hankali ne ya tashi saboda an bashi labarin an taɓi Allah, an taɓi addinin Allah, ya yi hukunci. To zunubin kai da kabba annabi labarin ƙarya, kai za a ba zunubi. Shine ma'anar la'anittum. Kenan jiddadin ka zo matsayinka na malamin ustazu, kai fatawa ƙarya ka jingina ga annabi, babu ruwan annabi da wannan laifi. Laihin kai za a ba, laihin kai za a ba. Ka san wani bai don ga a ce mana ba ustazai muke ba, da mun ga wani wuri inda ya kamata Ibro ya sha kwana, sai ka dan zama wata iri ka dan lankafa, saboda mafi yanci waɗanda ka gani duk za mu je ne. Abin duk da kace shi kenan ba mai sharhi ko ta'aliki. Allah ya gara da mu. Da aka sai ya ci gaba da cewa la'anittum ma'ana la'athimtum dunahu isma tathabbub al-muqtadi ila al-murattabi ala ikhbarikum. Domin laihinku na ɗauko labarin abin da ba gaskiya ba ku waɗa ma annabi, shi zai sababar da annabi ya yi hukunci na saɓanin abin da na faru. Shekaran jiya ina shirya ita wurin karatu bayan magariba, haka kawai ɗaya daga cikin yaren gida na sai ya sharɓe guda, yana sharɓe shi ko cikin kaddara Allah sai yaro ya somi. Ni ina cikin askaru kawai sai gashi an tattallabo yaro, an kashe ni sai da gaske ku ya riga ya tafi. Nan dai Allah ya taimaka an kai ta maka mai ruwa, sai ya dawo. To yanzu da ya dawo kaga sai ya bi ba su. Wai yanzu wani na can wagehi Sai ake magana, to ina ya jimu? Ga kai ne nan na ta zuba jini. Ni ko na ga kan gaban ga wani abu ba. Sai ni zo gwada mana inda jinin shi. Dan damcan tun daga nan wurin ba a koma gani ne ba. Yanzu misali kaddara da abin da ya faɗi bisa gigicewar da an kai na yaro ya some, sai a ce ai mai hukunci ko? To ina jinin? Za a yi mai hukunci ya hidda jini, to ina shi? To shi ne Allah ka ba da labari da yawa za a zo a kawo labari saɓani yadda abu ya faru. Misali, yanzu da yawa za ka ji media, yawanci media rediyo ne ko talabijin ko wannan social media, sai a zo a ce wani abu ya faru a wani wuri, an ji ma mutum kaza ko an kashe kaza. Sai ka ji gwamnati ta taho ta ce a'a, abun bai kai haka nan ba. Idan ka zo kan natsu ka ce kuma za ka yi adalci, da mutumin da tahowa ɗaya ya gani ya wuce, da mutumin da shi tahowa za shi shi ɗauke shi kai ma'adana shi adana kuma shi lissafa, da za a biɗi haƙiƙanin abin da na faru, wurin wa za a samu haƙiƙani? Yanzu kaga labarin gwamnati shine na gaskiya, duk da da yawa an samu jarabawa ita ba sai a isko ta ce 10, a isko 20 da wani abu. Amma duk in haƙiƙa aka biɗa na wanda ya san al'amari, ita hukuma yanzu ita ta tattaro waɗanda an ka kashi ko an ka jimawa, Allah ya kare mu, ta ce ta alkinta su, take da list ingantacce wanda za ta badawa. Ku ko da kuwa gani ma'aikatan ma na korar ku, kaga labarin kuna da gaira. Don haka ba a yanke hukunci ga labari kawai don an ji shi, a bari a tafabbut, a yi bincike a tabbatar. Don haka shi na sa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya kaddaci ba kowane labari aka kawo mai ba zai yi hukunci. Allah ya ce da ya yana hukunci da abin da kun ka faɗa mai la'anittu, da kun waye gari masu saban Allah. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, ko sai dai Allah ya so imani gare ku cikakke. Nan ba da masu imani aka magana ba. To su wane ne na farko? Su wane ne sun kai zamani da shi? Kenan kamar ka ce ya ku sahabban Annabi Muhammad, Allah ya so imani gare ku imani cikakke. Wa hiya ibaratun an at-tasdiq bil jinan. A lokacin da ka ce imani, malam ya ce ana magana ne zuciyarka ta yadda da abu, ta kwanta da shi, ta tashi da shi, ta sa za'i da shi, ta sha ɗari da shi, ta sha ruwan sama da shi a cikin zuciya. Kuna ganewa? Wal iqraru bil lisan, ka zo za ka magana harshen ka ya yana faɗa. Ku lura da wani abu, shi imani ba wai in ka ga dama ba ne ka faɗi abin da haka son ka faɗi, in ba ka ga dama ba kake faɗin abin da kake ga dama ka faɗi. In dai imani ya tabbata ga musulmin kirki, to za ka isko abin da zai faɗi ko abin da zai ƙudurtawa abu ne wanda ya riga ya zanna ga zuciya ko ya riga ya tabbata ga baki. Na taɓa baka labarin wani ɗan uwa, kowa ya san shi a inda yake. Duk wani tantiranci da za a wa Allah ko a wa al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yana daga cikin yan gaban mota. Ba sai mutuwa ciwon ajali na same shi ba, in sai aka kai shi asibiti, kawai sai aka je yana ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk wani mai hankalin addini ya shigo ya ji ga wani can da la ilaha illallah. Ayya, Allah akwai hikima, amma dai kam to tantiri ne, kowa ya san shi tantiri, amma yanzu ga shi gadon asibiti yana ta kiran la ilaha illallah. Jama'a, babu ta'ajjubi? Ai malam, da mutuwar tattaho sai an ka ɗauke kowa cikin ɗaki an ka kulle mai shi saboda ihun da ya kai da shure-shure da buge-buge.
Kenan can kalmar da shi ka waɗi ta imani da farko, shi tunane wa yau ne zai hissai a wurin Allah ko ba awa Allah wayo. Wallahi abin da kan rayu da shi akan shi mala'ikun Allah za su ansa ranka. Da haka magana ya akwai yadda za a yi in an gamu da mala'ikun mutuwa ɗin, ƙarya ce shi ɗan ka ƙawata maka. In kana son kai kalmar shahada, rayu a kanta. Kana daren da kyau, lahiya lau, ka yadda da abin da take karantawa ga zuciyarka. Duk inda ake buƙata ka hurta ta ko ka hurta abin da take karantawa, za ka yi ƙoƙari ka hurta wannan abu. In abin ya zama ma haka a zuci, haka a baki, haka a gabbai, to lokacin da mutuwa za ta zo, Allah ne ma gam da katar kawai sai a ji kayan kalmar ka ta ƙarshe da la ilaha illallah. Amma ba magana wayo ba ce. Kawai duk wani kashin kanwar shiriri ta ba wanda ba kai ba, kwatance ko wani iri na ɗakin duniya, amma na ka gane Allah, ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammad. Ka ɗauki duk wanda kai maka ma wa'azin saboda bai da aikin yi ne. Da yawa ba haka na haka ɗauka malaman addini ba, ba su da aikin yi, talauci na guga su, shi na saka ganin ko da yaushe su dai ga sunan wa'azu, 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 wa'azu. Wa'azin ga kuma da suka yi ta yi ba abin da an ka bari. Kamar an haɗa mai don ana wa'azi dole sai an ba abin da aka yi mara kyau. Shi ta da Allah ya wa'azin, wani bayyin abin da za a wa'azin, ana mai wa'azin sai ya ƙara ƙarfafa. Wani na nan daga cikin bayan Allah bai taɓa gane abin bai da kyau ba sai yau da an kai wa'azin. Duk can da aka yi ta yi, Allah bai kaddarci shiga ne. Duk an yi ta lallashi ne yaƙi, amma yanzu dai shi dai faɗi la ilaha illallah shi wuce aljanna. Shi ɗan wayo suna wani ɗaya daga cikin malaman. Allah ya gafarta mana. Jama'a, kun gane wannan da kyau? Shine sai ya ce wal amal bil arkan. In ka gasganta da zuciya imani, harshen ka ya faɗi, sai kuma a ga gabanka na aiki. Inda bai da kattako daga inda kattako ka zo ka zauna, ka yi zanne, idanunka na kallo, kunnuwanka na saurari. Kaga ai da idanu da kunnuwa da zaman da kai aiki na gabai. To dole imani sai ya tabbatar da wannan. Sannan sai ya ci gaba da cewa wa zayyana fi qulubikum, sai kuma Allah ya ƙawata imani a cikin zukatanku. Wa karraha ilaykumul kufra, Allah ya sanya ku kyamar kahirci, allazi huwa takdhibu. Menene kahirci nan? Ana nihin ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam ko karantawa ta. Allah ya kare mu. Wa hadha fi muqabalati tasdiq bil jinan. Duk lokacin da kake gasganta abin da Allah maɗaukaki ya turo Annabi Muhammad da shi, to zahirin abin da kake akan shi ka ƙaryata kenan, tunda ba a gasganta ba, dole a samu kishiya ko. Wal fusuqa alladhi huwa al kasbu. In an ce al fusuq, shi fusuq wani abu ne wanda zaka aikatawa. Da yawa malaman fiqh suka suna cewa al fusuq al khuruj an ta'a. In an ce al fusuq, kin yi ma Allah biyayya. Amma na Abdullahi dan Abbas yake cewa, Allah shi kare yarda da shi, wa hadha fi muqalabati al-iqrar bil lisan as-sadiq. Na ana magana ne a lokacin da mutum ya ce zuciya ta ta yadda, amma kuma harshe ne an kaji bai faɗa ba. A to ai imani ga zuciya shike, amma kuma ba a jin imanin ga bakinka, ba a ganin imanin ga gabanka. Zahirin abin da kake akai ne karyatawa. Shi mai imani na ƙwarai, yadda zuciya ta ta yadda ta amince, to harshe ne zaka ga yana magana, gabbai ne za ka ga suna aiki. Amma kana ta kwashi kwara, ka faɗi abin da ka ga dama, ka yi abin da ka ga dama, duk inda kake ba wanda ya isa ya taka ma birki ga yi ma Allah ko addinin Allah ta banjamanci, kuma ka ce mai imani kake. Wai an ce ba mai imani kake ba, to tun yanzu a kai ka wuta. A to ai shi Allah kai ku ba a mai haka ne wani abu wanda ba gane ba.
Sai mutum ya ce wallahi tallahi in abu kaza gaskiya ne in mutu tsaye ko in mutu yanzu. A shi Allah ba a sa shi dole, ya san ba daidai ba ne. Ka ce in abin ga gaskiya ne, Allah ya sako ma tannatsa da kwannatsa, Allah ya kyare ka hakan shekara 60 idan ba ka sa shi. Ganewa ne abba mai ba. Ko in kaza ba gaskiya ba ne ya yi mutu kahiri kai ko ba sai an yi wannan ba. Ba a sa Allah dole. Amma dai ga misalai na Qur'ani na zo mana da sunna, kuma ba a barin haɗa maka in dai kana cikin waga duniya. In malam wani ko ustazu wani ko ɗalibi wani bai faɗa ma ba, kana tsugunni wani zai tahowa ya faɗa ma. Allah ba mai ikon gaskantawa. Wal isyan allazi huwa al ma'asi, Allah ya samu ku kyamar kuma saban Allah, kamar yadda ya samu ku kyamar ƙaryata abin da Allah ya turo annabi da shi da fasikanci, to haka nan kuma sabo. Wa hadha fi muqabalati al-amal bil arkan as-sahih, alama tana ta kana kyamar sabo, duk aikin saban Allah wanda za a yi da gabai a waye gari ya zamba kai, to alama ce ta imaninka da Allah maɗaukaki. Wa qawluhu lakin Allah istidrak min haythu al-ma'na duna al-lafz, la'anna man habbaba ilayhi al-iman al-kamil, duk wanda Allah ya so imani kammalalle gare, ghayarat sifatuhu fi taqaddum dhikri, to wannan mutum za ka ga siffar shi ta canza ta hanyar ni gabatar da abin da a ambaton Allah. Kuma lokacin da kace ambaton Allah, ba ana nihin wai abin da za ka yi tawadi ba na karatun Alqur'ani, azkaru, tasbihi, istighfari, ba shi ne ba. Hatta ayyukan da za ka yi, za a ga duk abin da Allah bai so ba a cika ganin ka ciki ne ba, kuma ba a ganin ka. Saboda me? Saboda tunanin Allah ya hana. Duk abin da Allah ka so na dole ko na mustahabi ko na sunna, za a ganka ina ka tai shi, ina ka dawo shi. Allah ya siffanta mu da wannan siffa. Sai ya ce ulaika hum, ko kaga wa'ancan su ne ar-rashiduna, ma'ana su ne shiryayyu, athabituna ala dinihim. In kana da wa'anda an tabbaci akan addinin su, to masu wannan siffa su ne. Imani ya zanna a zuci, imani ya zanna a baka, imani ya zanna a gabbai. Fadlan min Allah, ma'ana wa'annan Allah ya yi musu falala, wa ni'matan, kuma Allah ya yi musu ni'ima. Ka siffanta da waɗannan sifofi na imani, to ba ƙaramar falala Allah ya yi maka ba, kuma ba ƙaramar ni'ima Allah ya yi maka ba. An baka cikakken imani, an ce an yi ma falala, an yi ma ni'ima. Sabanin abin da da yawa daga cikin mutane yanzu muke tunani, ya ce an yi ma falala, an yi ma ni'ima, shine tarin kuɗin da an ka baka ko? La, tarin kuɗi ba imani, aikin banza ne. Kaji ya ce kai mallan a dai sake ɗiba. Sannan aka baka tarin kuɗi saboda baka da imanin zama maka maya cikin musulmi. A cewa na wallahi ya kai biloniya, amma ya zama muku abun ban tausayi. Ko ba a samu haka nan ga kuɗi kamar ɗan dako, ko ba kajin hane wani mawadaci haka nan kirari, kuma duk wanda ya san shi ya yana da kuɗin. Ka kenan kuɗin shi ba zama mai ni'ima ba, ba zama mai falala ba. Amma Allah baka imani kammalalle, baka da ko sisi, in ya ga dama sai ya siffanta ka da siffan nan ta falala da ni'ima, wanda wani yana tunanin da duk ya zo ya ce miliyan 10 ƙasa, yanzu kana iya bashi su, ka ce je ka ga shagalin ka kamar kai. Ba kawai ba ne illa haiba ta ni'ima Allah da falala Allah saboda imanin da Allah ya baka. Jama'a, mu roƙi Allah ya ba mu imani. Allah ka ba mu imani. Wancan na cewa da yan kuɗi, to Allah ya gama mana da imani da za su ƙarfafa da imanin mu ɗan uwa. Wallahu alimun bil mu'minina al-kamil imanihim, ko Allah masani ne ga masu imanin da adda kammalallen imani.
Kenan ba magana farfaganda ba ce, ni musulmi ne, ni mai imani nake, ni ustazu nake, ni Ahlus sunna. A'a, kai ba shi ka tabbatar da imanin ka ba. Shi Allah wanda kai imanin da shi, kai yadda da zaka bi abin da ka turo, ya turo manzo ne da shi, to shi adda sanin haƙiƙanin masu imani. Kai dai kai ta ijtihadi, kai ta ƙoƙari na abin da zai sa ka zama mai imani kamar yadda Allah da Annabi suka karanta. Amma hakikanin mai imanin kake, wannan Allah ɗaya isa shi ba da labari. Muna ganewa? Ah, to in ko haka ne kake ne yanzu ban ma akara maka Allah hukuncin cewa waliyin Allah. Don ita waliyantaka fa ta Allah, da an baka sunan, an baka certificate, to abu ne wanda kamar Allah ta'ala ya ba da shi ce a baka. Sannan na daga cikin abin da ka tabbatar da imanin ka kame, a lura da abin da hannuwanka da ƙafafuwanka da idanuwanka da bakinka suke aikatawa da zuciya. To sai a ga dukkanin wayannan abubuwan, aikin da suka aikatawa ya bambanta da masu imani kammalalle, kuma an baka waliyantaka. Ga ka wali, amma kuma mafi yawancin maganganun ka duk ƙarya, ko hankali bai yadda, balle a ce nasu. Allah ya ganar da mu. Hakimun fima dabbarahu lahum min jaza'ihi lahum. Sannan Allah yana da cikakken hikima na yin sakamakon abin da ya riga ya tsara na sakamako ga masu imani, wa in'amihi alaihim, da kuma ni'imar shi gare su. To a nan za mu dakata. Ya Allah ya mana ni'ima ganin jibi, sai mu tashi daga inda mun ka kwana, ila illa ma sha Allah. Sai a kira mana sallah.